Masu sauraro, a labaran namu za ku ji harin da 'yan bindiga suka kai a jihar Sokoto.
A iya cewa alƙawalin da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi na cewa zai miƙa ƙasa mai cikakken tsaro ga wanda zai gade shi ya kasa cika, domin ko ranar da yake miƙa mulkin an samu rahotannin 'yan bindiga sun kai hare-hare ga jama'a har an samu salwantar rayuka a yankin gabacin Sokoto, yankin da ya jima yana fama da matsalar rashin tsaro. Maharan sun yi ɗauki ba daɗi ne da 'yan banga a garin Gatawa da ke ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni. Na kuma zanta da ɗaya daga cikin 'yan banga da suka fafata da ɓarayin, Saminu Hamidu, wanda ya bayyana cewa matsalar ta fara ne lokacin da wasu Fulani suka zo suna kiyo, ganin 'yan banga kusa da su sai suka gayyato 'yan uwansu da ke ɗauke da makamai.
Wannan Fulani sun kura haka masu kyau da suka kira barayin daga gangara, sai suka zo suka wuce su wani wuri, mashin ya yi sha haka. Ni kawai ya sai ko an ka buɗe wuta, mu mu harba su su harba, ni kawai ya sun dai kashe mana mutum takwas.
To su fa ɓangaren su kun samu sa'a su?
To eh, an samu sa'a su, saboda sun tafi da yaron mu guda wanda Allah ya kubuto da shi kuma aka sako shi. To shi ya ce tabbas sun ci za su koma su ga yan wansu, ba su ga wansu ba.
A cewar Saminu Hamidu, safiya duk ta Allah sai 'yan bindiga sun fito, ko dai su tare hanya suna ɗaukar mutane ko su kai hari a wasu wurare.
Yi da sa'i kuma da yamma sun kai. Shekarun jiya masu yanzu haka jiya akwai wani ƙauyen gari ne ana ce mishi ɗan tek. Jiya sun shiga garin duk tashi suka rinka da mutane, yanzu haka akwai ma wasu ne suna nasu.
Na nemi jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, sai dai na kasa samun mukaddashin kakakin rundunar a Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, a lokutan da na kira sa ta wayar salula. Wannan na zuwa ne lokacin da jama'a, musamman mazauna yankunan da ke fama da matsalar rashin tsaro, ke cike da fata ko da kalaman da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi akan tsaro su kasance hanyar kawo ƙarshen matsalar. To sai dai wani mai bibiyar lamarin rashin tsaro a Najeriya, Bashir Altine Guyawa, na ganin cewa
Ai aiwatarwa din shi an magana. Ai shi wanda ya gada abin da ya ce ba zai mika mai matsala ta tsaro ba ko ina cikin yankin Najeriya. Ƙarshen taron da ya mika ainihin mulkin ran nan an ka kashe mutum kusan 10 ga ta gabashin Sokoto. To kaga waɗanda abubuwa kalamu ne na siyasa, kalamu ne na 'yan siyasa, kuma an saba da su, kuma jiddadun shi ne abin da suka cewa kuma ba su cikawa.
Masana lamuran tsaro na ganin akwai manyan ƙalubale da ba za su kasa kai bakwai ba da za su iya zama tarnaƙi ga kalaman da sabon shugaban Najeriya ya yi akan tsaro. Dr. Yahuza Getso na ganin cewa daga cikin kalubalen akwai rashin ingantattun kayan aiki, rashin kuɗi da kuma cin hanci.
Domin wannan zancen da ya yi, ai ba zance ne wanda yake za a iya amfani da shi na togaciya take kai tsaye take yanke yanzu a ce gashi zai zo ya faru ba. Akwai waɗanda suke bawa 'yan ta'addan nan masu aikata waɗannan laifukan bayanai na sirri na gwamnati wanda bai kamata 'yan ta'addan su san da shi ba. A fuska ta uku shine wato a cikin al'umma kanta akwai mutane waɗanda suke samun tagomashi da wannan matsala da ake fuskanta ta tsaro, don haka suna ƙara barbala mata wutan man fetur.
Har yanzu dai mazauna yankuna da dama a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, na ci gaba da zaman ɗarɗar saboda rashin tsaro, duk da yake wasu na kyautata fatar yiwuwar samun mafita daga matsalolin.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.